Allah ya tabbata gare su. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amintattu ne, yardaddu ne a wajen Allah. Shi ne shaidan da muke musu, shi ne shaidan da Alƙur'ani ya yi musu, shi ne shaidan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu. Me zai hana mu ma mu ce yardaddu ne a gun Allah? Allah ya sa muna fahimta. قال الله تعالى, Allah ta'ala ya ce: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والسابقون الأولون, waɗanda suka yi rige na farko, wanda lokacin da musuluncin na tausa da zafi, in ka kama sai ka gudu ko a bakin ranka, a lokacin su sun karɓi musuluncin, to waɗannan sahun gaba kenan. Lokacin da a garin Makka da shi manzo aka aiko shi, ba wanda isa daga murya ya ce la ilaha illallah, baka isa ba. Kaga anan ruwa wanda ya rashin kunyan cewa shi yana zaga gari yana hailala, kace da shi ya cika baki ne. Lokacin da ba dama a faɗi, masu imanin gaskiya sun faɗi a lokacin. Don kai ka so ka yaya ne ka yi rashin kunya, kana zaga gari kana rawa, to me ya gwaninta a ciki? In ba lafiya ka isa kai haka. Min al-muhajirin wal ansar, daga al-muhajirun. Al-muhajirun sabon annabin da suka karɓi musulunci da farko a garin Makka, sun gudu dole, ba girma ba arziki, dole sun gudu. Ka san abin da zai baka mamaki lokacin da suke barin garinsu? Mutum yana da matan shi da gidan shi da matan shi da dukiyan shi da duk abin da ya mallaka, wallahi haka zai sulale cikin dare ya bar duka ya koma Madina, ya koma wajen Allah da manzo, ya je ya bauta ma Allah, ya haƙura, ya bar matan shi, ya bar gidan shi, ya bar dukiyoyin shi, rumbun abincin shi, duk abin da ya mallaka ya bar su. Sauran tufafin shi ma yana tsoro kar in ya kwashe a bishi a gani a gane cewa zai gudu ne, ya bari ya tafi, daga shi sai rigan wuyan shi, ya kama hanya. A cikinsu akwai Mus'ab bin Umair. Za mu zo ga tarihin shi. Mus'ab yana daga cikin ‘ya'ya'yan gata da suka rayu a Makka lokacin, saboda maman shi tana da kuɗi, sa tufafi mai tsada ba kamar shi a cikin garin Makka. Amma lokacin da musuluncin nan ya game ya maimaye masa zuciya, ya so musulunci, ya so manzon Allah, wallahi da maman nashi da kuɗaɗen da duk suna da shi da wadatan da duk duka ya bari, ya kama daga shi sai mayafi, ya kama hanya haka ya koma Madina. A ranar da an kashe shi a gun yaƙi, mayafin da za a rufe shi da shi likafani babu. Mayafin in an ja ya rufe mishi kafa sai kan shi ya buɗe, in an ja ya rufe mishi kai sai kafa ya buɗe. Abin da ya sa ya shiga wannan halin saboda ya zaɓi Allah da manzo akan duk abun duniya. Kana so ka ce mun masu rashin kunyan zaga gari suna ce sun fi mutane imanin nan, kana son ka ce zukatan su haka ne da imani? Allah ya sa mu gane. Wallazina tabauhum bi ihsanin, da waɗanda suka bi su kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Ma'anar yardan Allah da kai shine yarda da aikinka, ayyukanka wanda kake yi su zamanto sun dace da abin da Allah yake so yake yarda da shi, sai ya karɓa. In ya karɓa, waradu anhu, su kuma sun yarda da sakamakon da Allah zai ba su a lahira. Abin da ya sa sahabbai sun amince a duniyan nan su je su bar, su gudu su bar dukiyarsu, su gudu su bar 'ya'yansu, su gudu su bar matansu, su bar duk abin da suke da shi, su koma gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi ta yin musuluncin nan har a je gun yaƙi, su je su amince a kashe saboda Allah. Kawai abin da suke yi shine suna nuna cewa sun yarda da cewa Allah zai ba su aljanna, akan aljanna ya samu komai a duniya su rasa, sun amince. Mutane a yanzu, imanin mutane da yawa, wasu suna yin musuluncin ne saboda musuluncin yana da arha ne kawai, amma da irin yadda aka yi musuluncin da farko ne, wallahi wasu za su gudu, za su tsaya. A nan idan Allah ya taimake ka ka fahimci musuluncin nan kana yi, to ka gina musulunci ginu a zuciyarka, ka riƙa ji a zuciyarka ka amince duk abin da za ka rasa ka rasa, amma aljanna ya samu. Duk wanda zai kike kika, amma Allah ya soka.
Duk sakamakon da za ka rasa a duniya ka rasa, amma ka samu da sakamakon wajen Allah. Idan zuciyanka ya ginu da musulunci kamar haka, to nan kake yin musuluncin gaskiya. Amma idan kai mai yin musulunci inda daɗi muna yi ne, inda wahala ba mu a ciki, ya zama shirme kenan. Wa minan nasu man ya'budu Allah ala harf. A cikin mutane akwai wanda ke bauta ma Allah kamar a matsayin sana'a. Da yana saba wa kan iman nabi, idan yana yin musulunci ya samu alheri, to sai ya nasu da musulunci da a yi da shi. Wa yana samu fitan, idan sharri, idan fitina ta same shi, in kalaba wajen sai ya koma da baya. Khasara duniya wal akhirah, ya hasara duniya da lahira. Kenan a nan me yin musuluncin gaskiya yana zaɓen Allah, ya zaɓi manzon Allah, ya zaɓi musuluncin nan akan kowa da komi. Ba duk abin da kana tunanin cewa in an rasa a duniya ana bakin ciki, shi baya ji sam sam sam. Abin da ke zuciyar shi kawai shine ya za a ya samu aljanna, ya za a yi Allah ya dar shi ya so shi, ya za a yi gobe kiyama ta shi ta inda manzon Allah yake, shine damuwar shi. Ba duk abin da kai damuwanka na duniya kana yin musulunci inda daɗi, in ba daɗi za ku riƙa yin gebe gebe, kana makalewa, kana yi kamar samu tsohon munafiki. Wannan shirmen banza ne, baya tasirin komi. In za ka yi musulunci, ka yi musulunci da gaskiya, ka rungumi Allah da ma'aiki. Allah ya sa mu dace. Tayyib. Wa adda lahum jannatin tajri, Allah ya tattala musu gidajen aljanna wadda mu ke gudana ta a ƙarƙashinta, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta abada, har abada. Zalikal fawzul azim, wancan shine babban rabo. Dalili kuwa saboda baya karewa. Duk rabon da ke karewa ba babban rabo ba ne, shirman rabo ne. Saboda duk abin da aka baka a duniyan nan, idan wata rana ba abin ko kai baka nan, an yi ba yi ba. Amma na lahira in an baka yana nan har abada, kullum yana nan, ba ranar da zaka shiga wahala. Kai da wahala ko yi ban kwana, ba ruwanka. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, inna Allah tabaraka wa ta'ala ikhtarani, ya ce lallai Allah da albarkan sai wata kuma ya ɗaukaka ya zaɓe ni, wa ikhtara li ashaban, ya kuma zaɓa min sabbai. Bayan Allah ya zaɓi manzon Allah, Allah ya zaɓa wa manzon Allah sabbai. Kana son ka tumi Allah cewa ya zaɓa wa manzon Allah mutanen banza? Idan kuwa Allah ba zai zaɓa wa manzon Allah mutanen banza ba, to babu shakka duk sabon manzon Allah mutanen kirki ne. Allah ya sa an fahimce ni. Idan ka zagi sahabi, ka zagi mutumin kirki, ka zagi wanda Allah ya zaɓe shi, ka zaɓi abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kila in mun dan barka nan gaba kaɗan, shi ma manzon zaka zage shi. Yes, wanda ke zagin abokinka da masu gidanka, me kake tsammani kai kanka? Fajala li minhum wuzara, manzo ya ce daga cikin sabon kuma Allah ya zaba mun wasu wazirai, wa ansara, ya zaba mun wasu masu taimako, wa sara, ya zaba mun surkunai. Allah ya sa muna fahimta. Faman sabbahu, min ji manzon Allah, duk wanda ya zage su, fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Tsinuwan Allah da tsinuwan mala'iku da dukkan mutane ya tabbata kan shi. In ka kuskura ka zagi sabbin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji manzon Allah, tsinuwan Allah, tsinuwan mala'iku, tsinuwan dukkan mutane ya tabbata kan. A nan kana son ka ce mu wanda ya zaɓi sahabin manzon Allah musulmin kirki ne, ko ma ana kalle shi a matsayin musulmi kuwa? Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shaidan da manzon yake ba su a yanzu. To duk za mu yi watsi da wannan shaida da manzon Allah ke ba su saboda maganan makiyansu. Allah ya sa mu gane. Manzo ya ce la yuqbalu minhu yawmal qiyama sarfan wala adala. Ranar alkiyama ba za a karɓa masa aikin ibada da yayi na farali ko na nafila ba. In ka kuskura duniyan nan ka zagi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan tsinuwan Allah da mala'iku da na mutane baki ɗaya, to kuma ranar alkiyama duk sallar da kai a duniya, in an ji alkiyama Allah baya so. Duka azuminka baya so, in ka yi aikin haji baya so, ka yi aure, ka yi zumunta, duka Allah baya so, ka yi sallolin na fulfuli ma duka Allah baya so. Laifinka shine ka zagi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tayyib.
Asarfu an nafila, malam ya ce ma'ana asarfu sallan nafila ko aikin ibadan nafila. Wal adal al farida, in an ce al adal ana nufin aikin ibada na farli. Wa an Abi Musa al Ash'ari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: an-nujum amanatun lis-sama', fa idza dhahabat an-nujum ata as-sama' ma tu'ad, wa ana amnatun li ashabi, fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, wa ashabi amnatun li umma wa amnatun li ummati, fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. An karɓo daga Abu Musa Ash'ari, yadda Allah su tabbata a gare shi, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taurari su ne masu kulawa da sama. Idan taurari sun tafi, to abin da aka yi ma sama alkawali zai zo ya sami sama. Ni ne mai sa ido, mai kulawa, mai ba da kariya ga sabbaina. Idan ni na tafi, ko na yi tsallake, idan ni na tafi, abin da aka yi masabbai na alkawali zai zo ya same su. Sabbai na su ne masu ba da kulawa, masu kiyayewa ga al'ummata. Idan sabbai na sun tafi, sun mutu, sun kare, abin da aka yi ma al'ummata alkawali zai zo ya same su. Na ma'anan taurari su ne masu amana ko kulawa ga sama shine duk lokacin da ba taurarin nan a sama, to abin da zai faru shine saman za ta kekece, alkiyama ya zo. Ki duk ranar da aka ce ba taurari a sama, to ba alkiyama, ba duniya kenan. Idan kuwa ba duniya, alkiyama ya zo kenan. A lokacin kuma idan sama'un shaqqat kenan, idan sama'un fadar kenan, wa idan kawakibun tafar kenan. Idan babu taurari, to sama zai kekece, zai rushe, zai kare bayan. Allah ya sa mun fahimci wannan. Sai ya ce shi ne mai sa ido kuma kulawa, amincewa ga na sabbansa. A ranar da duk baya nan, to abin da aka yi masa sabban shi alkawali zai zo musu. Ma'ana a duk lokacin da baya nan, sabbai za su haɗu da bala'i a ɓangarori biyu. Ɓangare na farko, tunda annabinsu wanda shine ke sa ido a kansu baya nan, shine mai koya musu addini, sun yi asarar shi baya nan. Tunda baya nan, abin da ya biyo baya shine makiyansu za su ɗauki duk matakin da za su yi a don ganin su cutar da su. Bayan wannan, addini da ya kamata ce ya samu cikakkiyar kariya zai zamo baya nan kuma. Duk lokacin da annabi ya bar duniya, shine makiya manzon Allah, makiya sahabbai suna kawo ƙarerai su ƙara musulunci, suna cin mutuncin sahabbai. Wasu da yawa ma bayan da ya rasu su ma sun bar musuluncin, don da dama ba musuluncin na gaskiya suke yi ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne kulawa da al'umman nan. A lokacin da duk ba sa nan, al'umma za ta shiga damuwa. Shi yasa tun farko ya ce kayar quruni qarni, shekara ɗayan da suka rayu su ne wanda suka rayu tare da shi, su ne suka fi alheri. Sai masu bin su, lokacin akwai bumbin sahabbai, sai masu bin su akwai tabi'ai, akwai tabi'u tabi'in. Idan sun kare, da sauran bigi bagiro kuma zai fara zuwa. To mu da muka zo daga ƙarshe, ya sa shirme yanzu har ganga ma shi ma zikiri ne. Yanzu ya su muka bandiri ma za a ce suna zikiri, masu danna fiyano ma firin firin abun turawa na shegantakan da rawan rawan turawa shi ma zikiri ne. Duk abubuwan shedana yanzu rawa ma da shegantaka duka su ma zikiri ne. Wannan saboda mun zuwa ƙarshe. A wannan halin kana iya sanin cewa ashe musuluncin gaskiya shine akwai kwayyar da sahabbai suka yi. Duk wanda ba zai kwaikwaya annabi da sahabbai suka yi addini ba, to bigi ba giro yake yi. Tunda dai duk wani shehu da za a kira a yanzu, duk wani waliyi da duk wani malam da za a kira a yanzu, bayan su ne. To anan in kana son ka yi musulunci ingantacce, ka riƙa bincika yaya suka yi, yaya annabi ya yi, Ya sahabbansa suka yi. Idan kana bincika wannan kana ganewa, to kana bin musulunci mai kyau kenan. Idan kuwa ka saki wannan, to bigi bagiro za ka yi ta yi. Allah ya sa mu gane. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, tazaluna bi khairin, za ku ci gaba da wanzuwa cikin alkhairi, ma dama fikum mar'ani wa sahabani, matuƙar a cikin ku akwai wanda ya ganni kuma ya zamo sahabina, to kuna cikin alheri. Wallahi la tazaluna bi khairin, wallahi ba za ku wanzu cikin alkhairi ba, ma dama fikum mar'ani wa sahabani ko wa sahaba man sahabani. A'a, wallahi la tazal, wallahi ba za ku gushe ba, bi khairin, kuna cikin alheri, ma dama fikum mar'ani, matuƙar a cikin ku akwai wanda ya gani ko ya ga wanda ya gani, wato yana nufin tabi'i da tabi'in tabi'i, wanda kuma ya zamanto ya yi imani da ni, ya zamo abokina, yana tare da ni. Matukan ire-iren waɗannan suna tare da ku, to da kwai alheri tare da ku. Na ce idan a yanzu babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai malaman da suka karanta tarihin manzon Allah, sun karanta hadisan manzon Allah, sun karanta tarihin sahabbai, sun karanta rayuwar sahabbai, suna gabatar muku, wallahi kuna tare da alheri. Allah ya sa ana fahimta ta. Idan kun yi ƙoƙari kun hana kanku kasancewa da masu tare da masu karanta muku karatun musulunci, ba sa karanta muku alkur'ani, ba sa fassara muku alkur'ani, ba sa karanta muku hadisai, ba sa fassara muku hadisai, ba sa ba ku tarihi da yanayin rayuwar sahabbai, ina tabbatar muku da cewa wanda ku kama, kun kama asara ne, shirme ne. Duk inda za a koyar da mutane addinin musulunci na gaskiya, a koya musu rayuwar wanda ya zo da musuluncin da waɗanda aka yi musuluncin a zamaninsu. Waɗanda suka zo daga baya 'yan baragada ne, yawa yawa 'yan baragada ne. Ban ce duka ba, akwai na kirki, amma akwai 'yan baragada waɗanda ba su da alƙibla. Idan ka zo kana gwada musu Allah da manzo sun ce, sai su riƙa tuna maka cewa wani ma ya ce, wani waliyi da wani shehu ma su ma sun ce. Idan ka ce ga irin sallar da annabi ya yi, ga irin sallar da sahabbai suka yi, za su tuna maka cewa ai shi ma akwai shehu wani da waliyi wani ya yi. Idan ka gaya musu cewa hukuncin kaza Allah ya ce, annabi ya ce, to shi ma shehu wani ya ce kaza. Duk ranar da ana kiran Allah, ana kiran manzon Allah, kana kiran wasu shirme, ka halaka. Allah ya kiyaye mu. Lokacin yayi, to a kwana ana a tashi wa qalibun Mas'ud. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara, ya kuma karɓa mana ayyukan mu kyawawa, ya ba mu aljanna. Taib, mai wannan tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam. Allah ya kara wa malam lafiya, amin, da mu duka baki ɗaya. Tambaya ta ita ce game da mace ba ta ko ba ta yi azumin bara ba sakamakon barin ciki, kuma bayan Ramadan ta fara ramawa ko ta fara ramako, sai ga sabon ciki wanda ya sa likita ya hana ta aiki, wato bed rest. Yanzu cikin wata 4 ne, kuma ga Ramadan ya zo, yaya za ta yi? Za ta ciyar. In akwai tunanin cewa zai yiwu cikin lokacin da tana haihuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zai yi cikin ya zamo lokacin da tana haihuwa kuma tana fuskantar shayarwa, wata sabuwar damuwa. Idan akwai wannan lissafin, to tun farko ciyarwa za ta yi, saboda akwai tunanin rashin samun lokaci ko samun lafiyar da za ta yi azumin, kar kuma ta mutu da bashin Allah a kanta. A wannan za ta ciyar, ba za ta yi azumi ba. Amma idan akwai tunanin cewa zai iya yiwa bayan Ramadan ta haihu, Kuma ta samu dama ta shayarwa, ta yi shayarwanta kuma ta yi azumi, ko za ta iya tana shayarwa tana azumi. Idan akwai wannan tunanin, to ta yi azumi ya fi mata alkhairi. Amma in babu wannan tunanin, ta bar azumi ta ciyar. Allah ya taimake mu, ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa, ya yafe dukkan laifukan mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la.